Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Sannunmu da warhaka, kuma barkanmu da sake haɗuwa da ku cikin wannan shiri namu na Gari Ya Waye.
Kan soyayya ta cikin nutsuwa a waye ba na yin wauta, mutanen kirki da gaskiya.
Godiya ta musamman ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, mai bayarwa mai hanawa, mai sama mai ƙasa da abin da ke tsakaninsu, da ya ba mu ikon isowa wannan lokaci cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Ya Allah, muna roƙonka yanda ka samu ka wayi garin wannan rana, ka ba mu ikon kaiwa yammacinta cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Masu mu cikin shirinmu ne na Gari Ya Waye tare da Nasir Suleiman Sale. Kamar da kuka sani, shirin a kowace ranar aiki yana kunshe da hatsin bara guda biyu, watan takaitacciyar nasiha da farko, sai kuma shirin nan na daga marubutanmu wanda Zainab Yawale Sharif take gabatarwa, wanda dama ta samu mukan biyo muku da wani rahoto na musamman, wanda a yau za mu saurari nasiha takaitacciya daga bakin Malama Zainab Sheikh Jafar Mahmud Adam, wacce ta yi magana akan kiyaye sallah musamman ga mata. Da fatar Allah ya amfana da mu kan abin da za mu je, da fatar kuma Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Yanzu sai mu gyara zama domin sauraron takaitacciyar nasiha.
Wannan zama da za mu yi insha Allahu ta'ala shine aurenki hanyar aljannarki. Allah maɗaukakin sarki da ya halicci ɗan adam bai halicce shi don komai ba sai don manufa babba guda ɗaya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah maɗaukakin sarki ya ce bai halicci mutum da aljan ba face don su bauta mishi shi shi kaɗai, ba tare da sun haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba. Yana daga cikin bautar Allah maɗaukakin sarki shine abin da Allah ya aiko manzanninsa da shi na saƙonni. In an ce ki yi, sam'an wa ta'atan, in an ce ki bari, sam'an wa ta'atan. Dukka wannan ibada da zaki gudanar a rayuwarki ta duniya, to babban burinki shine ki samu yardar Allah maɗaukakin sarki. Babban kwaɗayinki shine Allah maɗaukakin sarki cikin rahamarsa da falalarsa ya karɓa miki wannan aiki da kika gudanar, ya saka miki da gidan aljanna cikin falalarsa da rahamarsa. Wannan shine manufa da burin da kowane musulmi mai hankali yake da shi. Dukkan garewar mutum in dai musulmi ne, in kin ce Allah ya bamu aljanna zai ce me? Amin. Ko da ya san yana aikata ba daidai ba. Yau inda za ki je ƙofar mashaya, 'yan shaye-shaye ko mashaya giya sun fito a cikin hali na maye, da za ki ce Allah ya bamu aljanna za su ce me? Amin. Saboda me? Ita ce duk wani kwaɗayi na musulmi to a kanta yake ƙarewa. Da haka duk wani musulmi mai hankali ƙoƙarin shi da fatan shi shine me? Ya za a yi ya samu wannan aljanna? Wace hanya ce zai bi ta kai shi ya samu wannan aljanna? To ki sani ‘yar uwata, idan Allah maɗaukakin sarki ya azurta ki da ni'ima ta aure, to Allah ya ɗora ki akan wata turba, wata hanya da idan kika bi ta tiryan tiryan yanda Allah ya ce, yanda manzansa suka ce, to za ta kai ki har zuwa ga ƙofar aljanna. Dalili akan haka shine hadisin da za mu ɗauka ya zamanto mana matashiya a wannan zama namu. An karɓo hadisi daga Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha dukhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti. Wannan hadisi ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, Sannan kuma ya zo a cikin sunan ko sahih na Ibn Hibban, afwan, wanda ya rawaito shi daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Huraira radiyallahu anhu. Malamai suka ce wannan hadisi yana daga cikin hadisai dunkulallun da Allah ya azurta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da harshe na musamman, utiya jawami'ul kalim. Zai yi magana da takaitattun kalmomi, amma an tashi fashin bakin waɗannan kalmomin to za a ɗauki lokaci mai tsawo, za a ɗauki kalmomin da za a yi ta fitarwa na fawa'id a cikin maganan nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga ta dai kalmomi ne takaitattu: idan sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha. Jumla ce guda huɗu sai aka faɗi sakamakon. Kamar sharaɗi ne aka zuba, ga wasu sharuɗa guda huɗu, idan mace ta cika su to menene jawabu shart ɗin? Shine za a ce da ita ta shiga aljanna ta ƙofofin aljanna da take so ta zaɓa. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne kamar haka. Idza sallatil mar'atu khamsaha, ai idan mace ta sallaci salloli guda biyar ɗin nan da Allah madaukakin sarki ya wajabta ya farlanta akan dukkan cikin ko ta kiyaye farjinta. Wa ata'at zawjaha, ta yi wa mijinta biyayya, ta yi mishi da'a, to ga sakamakon da za ta samu, za a ce da ita ta shiga daga cikin ƙofofin aljanna ƙofar da ta zaɓa. Da Allah ‘yan uwa ku duba ku ga wannan kyakkyawan sakamako da dukkanin wata rai musulma take kwaɗayin shi. Dukkanin wata zuciya da take fatan ta yi ingantacciyar rayuwa, ƙarshen kwaɗayinta kenan, babban burinta kenan a ce ta dace da gidan aljanna. To ga hanya nan Allah madaukakin sarki ya baki bisa bakin manzansa sallallahu alaihi wasallama, domin mun yi imani duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya zo mana bisa ingantacciyar hanya, to gaskiya ne, wahayi ne daga Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To bari mu ɗauki waɗannan gaɓoɓi na wannan hadisi mai girman gaske a gurin kowace musulma, mu ga menene abin da malamai suka faɗa, suka tattauna na abin da mace ya kamata a ce ta siffanta da shi domin kasancewarta mace ta sunna da gaske, saboda kwaikwayonta da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma kasancewarta mace wadda take neman rahamar Allah madaukakin sarki da samun dacewa da kyakkyawan sakamako, wato gidan aljanna. Manzo Allah ya fara da maganar sallah saboda girma da tsananin muhimmancin da sallah take da shi a gurin musulmi, da girman sha'anin da take da shi. Sallah a gurin musulmi kai ka ce kai ne a gangan jiki. Inda za a ce ga wani mutum yana tafiya babu kai, yaya za ki halarto a kwakwalwarki? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Za ki ga wata dabba babu kai, sai kin ga abun bambara kwai. Ina jin ko yara ne suke kallon katun, aka nuno halitta a ce babu kai, sai yaro ya gan shi wani iri daban, saboda kai shine cikar halitta. To kamar a ce sallah a gurin musulmi ko a cikar musuluncinki kamar gangar jiki ne da kai, babu kai to babu cikar musuluncinki. Sallah ginshiki ce, ruhi ce ta addinin musulunci, ta yanda daga zarar an ce ga wannan mutumin ya musulunta, to abu na farko da yake hawa kan shi yanzu yanzu alal fauri, babu jinkiri babu jinkirtawa, shine mai sallah. Za a nuna mishi ya zai yi ta saboda yanda take da girman haƙƙi. Na daga cikin abin da zai nuna mana girman sallah da falalarta da fa'idarta ga mai kula da ita. Abu na farko, sallah ita ce ɗaya ɗayar ibadar da Allah madaukakin sarki bai yi wahayinta daga sama an sako da ita ƙasa ba. Bal sai da aka yi Isra'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ɗauke shi daga birnin Makka zuwa Baitul Maqdis, aka ɗauke shi daga Baitul Maqdis zuwa sama, ya je ya karɓo ta saboda girman muhimmancinta. Ita ce rukunin da a rana daga budowar rana ko daga wayewar gari zuwa dare so biyar za a maimaita ta. Banda wannan babu wani rukuni da ake maimaita shi haka a cikin rukunan musulunci.
Sallah yinta akan lokaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wasabta shi da aiki ne na alkhairi. Domin an rawaito hadisi da wani sahabi yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani aiki ne wanda yake mafi alkhairi da zan yi? Sai ya ce mishi sallah akan lokacinta. Mu sani cewa sallah alama ce ta imani, alama ce da take tseratar da mutum daga halatta jininsa. Allah madaukakin sarki ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Lokacin da ya umarni da a yaƙi mushrikai, sai ya ce idan suka tuba, fa in tabu wa aqamu salata, da sallah ya fara, sun yi tuba, to menene alamar farko da za a gane tuban su a zahiri? Shine me? Sallah. Allah madaukakin sarki ya yi umarni da a kula da ita, hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku tsare lokutan sallah. Allah lokacin ma karan kansa ce maka aka yi ka tsare shi. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzansa wa aqimis salata li dhikri. Dukka waɗannan dalilai ne da suke nuna cewa me sallah tana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, ba a duniya ba, a lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa sallah ita ce abu na farko da za a fara yi mawa ɗan adam hisabi a kansa. Idan sallar ki ta daidaita, sallar ki ta zamanto ingantacciya, babu naƙasu, babu tasgaro a ciki, to ana sa rai sauran ayyukan ki ma za su inganta, za su zamanto babu naƙasu, babu tasgaro a ciki. Kai ko da an samu, tunda wannan ginshiƙin, wannan tubali mai ƙarfi, wannan tushe ya zamanto ya cika, to ana sa miki rai da samun dacewa da rahamar Allah Maɗaukakin sarki. A cikin tsayar da sallah, ‘yar uwata, ki sani akwai wani take, wani kambe da kika ɗauka kika ɗora wa kanki na samun nasara da rabautar rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki da ya yabi bayinsa muminai ya nuna cewa sun dace, sun rabauta. Qad aflaha almu'minun. Allah ya ce bayinsa muminai sun rabauta. Mecece sifar su ta farko? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sune waɗanda idan sun tashi yin sallah to suna yin khushu'i a ciki. Ma'ana ba sa raba hankali, ba sa zancen duniya, ba sa jinkirta ta akan lokacinta, ba sa tozarta ta. In sun tashi da gaske suke yin sallan nan da zuciyarsu. Rukun sallah a rayuwarki haske ne. Hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi, as-salatu nurun. Sallah haske ce. Da haka in kika yi riko da sallah a rayuwarki, a gidan aurenki, to ki ɗauka cewa kin yi riko da wata tocila ne wadda za ta riƙa haska miki rayuwar aurenki ta zamanto mai ƙyalli da walwali da za ki ji daɗinta. Haska sallah da muke gani dalili ce ko sila ce mai girman gaske na samar da nutsuwar zuciya da yalwar ƙirji da kwanciyar hankali. Ko da wani abu yana damun ki, sai Allah ya baki nutsuwa da kwanciyar hankali akan wannan abu. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah ya ce wa manzansa, mun sani cewa zuciyarka tana shiga kunci na irin maganganun da suke furtawa na rashin adalci, na rashin girmama ƙadarinka, na rashin imani da kai. Menene maganin? Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin. Kayi tasbihi, kayi godiya ga Allah, wa kun minas sajidin, ka kasance cikin bayin Allah masu sujjada, masu yawaita sujjada. Malamai suka ce a nan sujjada a nan gurin tana nufin sallah, domin mutum ba zai zo ya kama sujjada haka nan ita kaɗai ba. Kuma nusus na shari'a sun nuna cewa a wurare daban-daban idan Allah ko manzansa suka abanci sujjada, to suna nufin sallah din ne gaba ɗaya, kamar yadda wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya tambaye shi, ya Rasulullah, ya zan yi in samu kusanci da kai a aljanna? Ya zan yi in kasance cikin ƴan fadarka, cikin ƴan tawagarka a gidan aljanna? Sai ce fa a'inni ala nafsika bi kasrati sujud. Ka yawaita yin sujjada, ma'ana ka yawaita yin sallah. Da haka yawaita sallah ko kula da sallah yana daga cikin abubuwan da zai gadar miki da nutsuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaskata, ya yi aiki da wannan abin da Allah madaukakin sarki ya mishi umarni da shi, domin idan al'amari ya cuɗe yakan yi kira da Bilal, arihna bis salati ya Bilal.
A cikin sallah ake samun nutsuwa, ake samun kwanciyar hankali da yayewar damuwa. Sallah tana daga cikin manyan abubuwan da za su kautar da ke daga ɓata da sha'awa da ƙawatawa na shedan da ruɗi na rayuwa da bin son zuciya. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Allah madaukakin sarki ya nuna cewa sallah tana daga cikin dalilai, manya-manyan dalilai da za su hana mutum fadawa zuwa ga aikin alfasha da munkari. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da ya shafi matsayi na sallah da irin falalarta da amfanin da take da shi a gurin mutum tun a rayuwarsa ta duniya kafin ma a zo maganar ranar gobe kiyama. To amma fa duk da wannan falala da girman sha'ani da sallah take da shi, sai ki ga wasu mata suna wasa da sha'anin sallah akan abin da duk girman amfaninsa to bai kai wannan sallar ba. Haka ne ko ba haka ba? Wata ma ba ya magana wani abu mai muhimmanci ba. Girki idan tana yi ba za ta iya katsewa ta yi sallah ba. Wata kallo idan tana yi na TV, za a kira sallah tana jira, kai bari sai an fita talla, sai ta tashi ta yi sauri ta je ta burbura alwala, nan da nan nan da nan ta yi sallah ta da ta ci gaba da kallonta. Wata kar ta tashi a yi babu ita sai ma an gama tukunna lokacin sallan nan yana nan ko baya nan, ina ita dai sai ta kai ga manufar da take so ta cimma. To ki sani tun daga nan gurin kin yanki tikiti na matsala a cikin rayuwar aurenki. Kina so ki rayuwar aure mai daɗi, to abu na farko da zaki kula da shi shine ne ibadar sallah. Domin a cikin ƙaurace mata ko rashin kula da ita ko wasa da ita, to akwai alƙawari na Allah cewa zaki rayuwa mai kunci da rashin daɗi.
To da fatar Allah ya ba mu ikon kiyaye ibadodinmu kamar yadda ya aiko manzonsa da su, da fatar kuma Allah ya ba mu ikon yin rayuwa cikin yalwa ba mai kunci ba. Amma dai ta ce kula da sallah ko kula da ibadu yadda ya kamata, kiyaye koyarwar shari'a shine zai ba da dama mutum ya yi rayuwarsa cikin yalwa ba cikin kunci ba. Da fata Allah ya saka wa Malama Zainab Sheikh Jafar Mahmud Adam da alkhairi. Takaitaccen nasihar mu kenan ta yau. Yanzu kuma za ku iya shigowa domin tofa albarkacin bakinku ta 08155517305. Akwai kuma 07025655181. Lambar mu ta ƙarshe ita ce 08036138569. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Na'am, Malam Muhammad, na saka muku kari, Allah ya ƙara ɗaukaka da nisan kwana da wayarwa mutane kai mai albarka.
Amin amin.
Na'am. To da farko mai magana da kai shine Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, mazaunin Jos da Abuja.
Da fatan Masha Allah, barka da shigowa.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara haskakawa.
Amin amin.
Wannan malama ita ma Allah ya mata albarka, Allah ya wa rayuwarta albarka, Allah ya wa zuriya albarka.
Amin amin.
Lallai abin da kawo ta ɗauko maudu'i wadda yake mai kyau kuma mai amfani, kuma wadda yake gaskiya idan mun yi amfani da shi na amfani mai albarka, domin da saboda wannan jan hankali ne wadda yake mai amfani, saboda al'umma mun kasance cikin shagala a wannan rayuwa. Duk wani abu nau'i na ibada mun kasance masu rauni a gefensa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ɗaiɗaikunmu su ne muka aka riƙe ibada sau da kafa da kuma biyayya da manzo Allah sau da kafa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To da fata mu kasance masu amfani da abin da wannan baiwar Allah ta kawo mana. Da fata Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya sa ta shi. Da sauraron ku Abdullahi Ibrahim Gani Sumaila, jihar Kano, zonin Jos Abuja.
Amin. Muna Godiya sosai da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ina kwana?
An tashi lafiya?
Lafiya kalau, kai muna jin daɗin wannan shirye-shirye, bara ma wajen sallan nan na ji daɗin sa, mun ji daɗi wallahi sosai.
Masha Allah, to muna godiya. Da ba muke magana kuma ina?
daga Allah ƙara rufa asiri.
Amin.
Allah ƙara buɗi.
Amin amin, tare da ku duka.
Ke Lami yar gidan Talatu.
To muna godiya Lami yar gidan Talatu, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin gari ya waye. Wa alaikum salam.
Alo, salamu alaikum.
To wannan bai tare da mu da alama ko bai tare. Assalamu alaikum.
Alo, salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin gari ya waye.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, baki jin mu?
Ina ji.
To da muke magana kuma daga ina?
Da S Radio nake tare da Allah.
Bismillah, muna jin ki. Barka da shigowa cikin shirin gari ya waye.
Na?
Barka da shigowa cikin shirin gari ya waye. Da wa muke magana?
Eh, yawa. Muna jin daɗin shirye-shirye ku.
To masha Allah.
Allah ta da kai, dan Allah alfama nake so, akwai wannan da aka yi jiya. Wannan tafsir din, tafsir ko na wa'azi ne na kuruntu na jiya da dare.
Aha, me ya faru?
Hello?
Ina jin ki.
Ha?
Ina ji, ina ji.
Dan Allah dole mai kamun mana da
Za mu duba mu gani. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Nasir, an tashi lafiya?
Lafiya lau Hajiya, barka da shigowa cikin shirin gari ya waye. Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Suna magana da Masara daga Dirimi.
To mutanen Dirimi, barkanku da shigowa cikin shirin gari ya waye.
Ai ka barka ka dai malam. Mun ji nasiha malama. Allah ya saka ma malama da alkhairi, Allah ya saka mata da gidan aljanna.
Amin amin.
Ko kuma Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyo, Ubangiji ƙara buɗo maku hanyoyi na shiga, Allah ya maku albarka, ya muzura ku albarka.
Amin amin, tare da
Kai ka ɗauko maudu'i mai kyau gaskiya, mai daɗi. Na ji daɗin maudu'in nan da aka yi sosai.
Masha Allah.
Saboda tsakani ga Allah wasu suna wasa da ibada sun sallah. Wallahi daga mazan kan namu gaba ɗaya.
Gaskiya ne, gaskiya Gaskiya ne.
Wallahi. Ubangiji Allah ka ƙara cire harkar shedan daga cikin zukatan mu, yadda mu saka da alkhairi.
Amin. Amin. Amin amin, muna Muna godiya sosai, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9.
Wannan gidan rediyo.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello.
Assalamu alaikum.
Kuma salam.
Barka da shigowa cikin shirin gari ya waye.
An tashi lafiya aiki?
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
A mun jin daɗin shi yau. Ta magana da Haruna Zari.
To Malam Haruna, barka da shigowa, da fatar ka saurari nasiha.
Mun ji maudu'i. Ubangiji Allah ɗaukaka wannan gidan rediyo.
Amin amin. Muna godiya Malam Haruna, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin gari ya waye. Alaikum salam.
Barka da safe.
Barkanki da shigowa, da wa muke magana kuma daga ina?
Assalamu alaikum.
To wannan ba ta jin mu ne.
Ba na ji sosai.
To da fata za ki sake neman mu. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin gari ya waye, barka kare.
Allah da tabi. An tashi ya kana tare da Usman Mani ne da kuɗin jihar Kano.
Malam Usman, barka da shigowa, da fatar an tashi lafiya.
Mun ji na malam, Ubangiji Allah saka mata da alkhairi.
Amin amin.
Eh, Ubangiji Allah ba da ikon ɗauka gare mu.
Amin amin, Malam Usman.
Eh, Ubangiji Allah ta yi kula da ma nasu.
Muna godiya Malam Usman, da fatar za a ci gaba da kasance.
Ɗaukaka wannan gidan rediyo na mai albarka.
Amin amin.
Allah ta yi lafiya.
Muna godiya Malam Usman.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin gari ya waye.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari Ya Waye.
Barka da aiki.
Masha Allah, da wa muke magana kuma daga ina?
Muna tare da Maman Mustapha ne Kado.
Maman Mustapha daga Kado, barkanki da shigowa, da fatar kin saurari nasihar.
Barka dai, mun ji nasiha.
To masha Allah, me zaki ce?
Mun karu sosai da nasiha nan, kuma mun ji da fatan zai sa mu kiyaye.
Amin amin, muna godiya sosai.
Fatan Allah ya tsare mu daga shirin shedan, ya kare mu daga shirin shedan. Allah kuma yi mu malama albarka, Allah ya kara mata basira.
Amin amin. Muna godiya Maman Mustapha, da fatar za a gair mana da mutanen Kado, Life Cam har zuwa Gwagwa, watan in ka hada da su a Karmu kenan, ka je Gwagwa, ka tafi Dede har Dakwa, kai har zuwa Zuba, bayan ka samu labarin su Suleja kenan ko. Da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Yanzu za mu garzaya zuwa ga shirinmu na biyu, watan shirin daga marubutanmu tare da Zainab Yawale Sharif, inda take karanta mana littafin nan na Mata'ul Hayat. Da fatar za a yi sauraro lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin daga marubutanmu, inda muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat, wato jin daɗin rayuwa. Littafin da Zara Ubaba ya kasai ta rubuta, ni Zainab Yawale Sharif nake gabatar muku. Idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Isa da Uncle Hamza duk suka karaya duba ga yashin da yake gabansu wanda ba su hango ƙarshensa ba. A yau za mu ci gaba. Za ka kalla ka gane karayar da zukatansu suka yi murara. Akwai matsala, Isa ya ambata a ransa. Wannan yanayi da suka sami kansu ciki kaɗai ya isa ya sanar musu babu nasara a wannan yunƙuri nasu. Tsayin mintuna babu wanda ya motsa, da ce kuma wanda ya iya lalubo, balle kuma wanda ya iya lalubo abin da ya dace a yi a cikinsu. Isa ya shi ya jarumtar daga kafa ya soma tafiya, yayin da Uncle Hamza ya zuba idanu yana yaba jarumtarsa. Bai san inda ya nufa ba. Duk yadda yake ganin zai iya sadaukarwa don ceto Shuhuda, yanzu ya samu karaya. Ko da yake a gurinsa bai ga laifinsa ba, iyakacinsa dai kwankwacin a ajiye ka ɗakin da babu ɗigon haske ne a ce ana so ka lalubo ƙofa. Isa kuwa tafiya yake cikin rashin tsammani, yana kuma karanto duk addu'ar da ta zo mai. Bai san abin da ya sanya wa ranshi, ko da a ce zai ƙarashe rayuwarsa tsayin shekaru 10 a wannan fili da ba faɗi ba tare da ya san inda Shuhuda take ba, lalle ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, zai ci gaba da wanzuwa a gurin. Kamar yadda aka faɗa a cikin Albahuna Hadis cewa wanda ya hijira domin Allah da manzansa, sakamakon hijirarsa yana ga Allah da manzansa. Abin da ya yi niyya ya riga ya sanya wa ransa zai yi komai don ceto Shuhuda, matsawar bai kauce wa addini ba, domin Allah ya yi nisa sosai a tafiyar tasa har ya kasance nisan da ke tsakaninsa da Uncle Hamza zai kai na kilomita. Ba zato ba tsammani ya hango wani katon dutse a samansa. Tururin hayaƙi ne yake tashi kamar an hura wuta. Gabansa ya yanke ya faɗi. Ko da ya yi rayuwa a Senegal inda suke zuwa wurin duwatsu don yin nazari, bai taɓa jin faɗuwar gaba ba idan ya ga hayaƙi, sai da ya samu kansa a cikin firgici. Wataƙila hakan baya rasa nasaba da lokacin da suka soma hango filin ba su ga ƙarshensa ba, kamar yadda sam ba su hango wannan ƙaton dutsen ba. Tunda kuwa yanzu dutsen ya bayyana, ba abin wahalar da kai ba ne don an yi mamaki. Samun sauƙin raguwar faɗuwan gaban nasa ya biyo bayan saurin lalubo addu'o'i da ya yi, sai ya samu nutsuwa har ya ji wani ƙarfi ya zo masa. Cikin azama ya tunkari ƙaton dutsen, ya matsa masa sosai, sai ya hango Shuhuda ɗaure cikin sarari da igiya irin wanda ake ɗaura dawaki da su. Ta yi ligib, idanunta a rufe rub, da alama ko bacci Take ko kuma babu numfashi a jikinta. Kusan rikicewa ya har ya manta da yin tsinkaye da gargaɗin da Yakub ya yi masa. Ya ruga da gudu da nufin isa gurin. Zuciyarsa na harbawa kamar za ta tsago ƙirjinsa ta fito. Bisa tsautsayi ƙafafuwansa suka harɗe ya faɗi a cikin yashi. Ya jima kafin ya ɗago kai yana hango Shahuda. Ga ta kamar a kusa da shi, amma akwai tazara sosai kafin ya isa inda take. Cikin rashin kuzari ya miƙe tsaye, wannan karon nutsuwa ta zo masa. Ya yi saurin ambato inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tukunna ya soma taku bisa digadigan ƙafansa, babu ko takalmi. Hasali ma bai san ta yaya ya watsar da su ba. Ya isa gab da inda take ya yi tsaye yana ƙare mata kallo. Sannan ya soma karanto Suratul Waƙi'a daga farkonta zuwa ƙarshe. Yana dire aya duk igiyoyin da ke ɗaure da Shahuda suka tsinke. Ta buɗe idanuwanta da sauri kamar wacce ta farka daga nannauyan bacci. Ta ambaci subhanallah cikin tattausan lafazi. Sannan ta soma ƙarewa gurin kallo. Ganin inda take da kuma Isa da ke gabanta ya ɗaga mata hankali. Ta fashe da kuka tana cewa, ya Isa, me yasa za ka yi min haka? Me nai maka za ka kawo ni cikin wannan dokar dajin? Ina roƙonka alfarma kada ka keta min haddi. Ka yi min haƙuri kada ka ɓata min rayuwa. Jin kalaman da ke fitowa daga bakinta ya tabbatar masa bata san duk wainar da ake toyawa ba. Maganar Yaƙub ta faɗo masa a rai inda yake cewa da zarar igiyoyin suka tsinke a yi ƙoƙarin barin jejin, domin a lokacin komai zai iya faruwa. Masu sirri za su ji kuɓutar Shahuda a jikinsu. Ya samu ƙarfin gwiwa fisgar hannunta yana mai karanto addu'o'in da ya soma gudu da ita, yayin da ita kuma take ta tsala kuka tana roƙonsa kada ya ɓata mata rayuwa. Kamar hadari suka hanga a gabansu, iska mai matuƙar ƙarfi ya taso wanda har ba su iya buɗe idanuwansu. Sa yana ambaton Allah akan harshensa, ya kuma riƙe hannun Shahuda gam. Iskar ta raba su kamar ɗaukewar wutar lantarki. Sai ya ga komai ya yaye, Shahuda ce a hannun wasu irin mutane sun kai mutum shida, kowacce da Shahuda a hannunta. Tana kuka tana cewa, ya Isa, wayyo ya Isa, za su kashe ni, za su sha jini na, ka taimake ni ya Isa. Kansa ya ɗaure, hankalinsa ya tashi, ya rasa wa zai ƙwata, wace ce Shahuda ta gaskiya a cikinsu, a cikin su shiddan da ke hannun miyagun mutanen. Cikin dakiyar zuciya ya yi kabbara yana kiran sunan Shahuda. Gaba ɗaya dajin amsawa yake, yayana ka zo gare ni, ni ce Shahuda, ka taimake ni. A fusace ya yi kan wani mutum wanda shi ne mataimakin shugaban ƙungiya, shi ke riƙe da Shahuda ta gaskiya. Ya ce, malam, kifi na ganin ka mai jar koma. Ce ko ka ɗauka duk yunƙurin da kake na fitar da shugabanmu a wannan guri ba ma ganin ka? Buɗe kunnuwanka da kyau ka ji. Kamar yadda basarake ba zai sato ga ɓarawo ba saboda dogarawa, haka mu ma ba ma wasa da shugabarmu. Don haka ka sani, a'a mu sha jinin Shahuda don ya halasta ga abin tsafinmu, kamar yadda muka sha jinin Dr. Ya'u, kamar yadda muka sha jinin Masa'udu. Da zarar mun sha jinin Shahuda, za mu sha jinin wannan jemammiyar tsohuwar, sannan mu sha naka kai ma mai yi mana karambani. Dama mun daɗe muna burin shan jininka, tunda kuwa ka kawo kanka faɗuwa ta zo daidai da zama. Sannan za mu haɗa da tsoho Rabi'u, don kun ci kuɗin jini, kun sha kuɗin jini, kun ji daɗi da kuɗin jini, dole mu ƙaddamar da ku, jininku ya yi kuka. Cikin tsananin jarumta Isa ya ce, Allah ya fi ku, domin kuɗin jini ba mu da masaniya a kansu. Allah baya kama bawa akan laifin da bai sani ba. Ina roƙon Allah kariya a bisa sharrinku, saboda ku mushrikai ne. Ina mai tabbatar muku da ku tuba ga Allah, don ka sha jini domin samun ƙyale-ƙyalen rayuwa mai kai ne kuka ɗauki rayuwa ne. Akwai fa tsufa, akwai hisabi. A fusace mataimakin shugaba ya yi wa Isa wata razananniyar tsawa, bakinsa na fitar da hayaƙi, idanunsa na walƙiya suna sauya kaloli kore ɗorawa zuwa baƙi.
Isa dai ya buɗe ido ne ya gan shi a ɗaure, sun zagaye shi yayin da Shahuda ke famar raskar kuka tana ba su haƙuri, tana faɗa musu matsayin Isa da muhimmancinsa a rayuwarta. Sun tabbatar mata cewa yau za su sha jinin Isa, yanzu kuma ita za ta yi jagorancin kisan nasa, kasancewarta shugaba kuma sarauniyar matsafa. A hankali ta tako gaban Isa, idanunta ɗauke da wasu sirrika, amma zuciyarta na kuka akan abin da ta san yanzu ya zamar mata dole ta kashe Isa. Anya za ta iya bayar da jinin Isa ga wasu can su sha? Isa da ke kallonta cikin zuciyarsa yana karanto ayoyi daga cikin Alkur'ani, bakinsa ya furta, Allah ga bawanka, kada ka bar waɗannan bayin naka su halaka ni. Ya Allah, ya Ubangijin Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu, mai kaga halittar sammai da ƙasai, masanin fake da sarari, kai ne kake hukunci tsakanin bayanka cikin abin da suka kasance suna saɓawa a gare ka na gaskiya. Ina roƙonka ka shiryar da su don sun kasance masu saɓa. Allah, idan ka so kai ne mai shiryawa, Allah ka shiryar da su zuwa tafarki madaidaici. Idan kuma ba masu shiryuwa ba ne, Allah bayinka ne, na barka da su, ka kare ni daga shirinsu, ka kuma ƙwato min baiwarka Shahuda wadda azar ta faɗawa bata ji bata gani ba, tunda tun tana ƙuruciyarta suka sanya ta hanyar halaka. Allah ka tseratar da mu daga sharrinsu. Ya yi kabbara mai ƙarfi ya ce, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walhamdulillahi kasiran, walhamdulillahi kasiran, walhamdulillahi kasiran. Take ya sake karanta suratul Waqi'a, sai ya ga ɗaurin jikinsa duk ya zube. Cikin zafin nama ya jawo hannun Shahuda, amma sai ta soma togewa. Ya sake yin kabbara ya kuma maimaitawa, sai kawai ya ji ita ma ta ɗauka. Suka soma gudu, ba su daɗe suna gudun ba suka tarar da miyagun mutane a gabansu. A yanzu zuciyar Isa ta soye, baya shakka kuma baya fargaba. Masha Allah, nan zan naɗe muku tabarma wannan shiri duba da lokaci da yake ta ɗaga min hannu. Kar ku manta shirin daga marubutanmu kuka saurara, inda muke karanta muku littafin Mata'ul Hayat, littafin da Zahra'u Baba ya kasai ta rubuta. Ni Zainab Yawale Sharif na gabatar da ke cewa mu kasance da ku wani
To a gaida Zainab Yawale da nata ƙoƙarin inda ta kawo mana wannan shiri na daga marubutanmu. Da fatar za ku biyo mu gobe domin jin mu da ci gaban shirin. Muna kuma roƙon Allah mu ma ya shiga tsakaninmu da makiya. Ko ba komai dai mun fahimci cewa duk wanda ya riƙe Kur'ani to maganan 'yan tsafi da sauransu, 'yan bori da bokaye da sauran miyagun mutane, Allah zai shiga tsakaninsu da shi. Da fatar Allah ka shiga tsakaninmu da mugaye. 08036138569. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Lafiya, ya gajiya?
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga Alhamdulillah.
Ya aiki? Mama Aisha daga Kado.
Mama Aisha daga Kado, da fatar kin saurari shirin.
Na da lamun ji nasiha malama kuma mun ji littafi.
Masha Allah.
Allah Ubangiji ya sa a wanye lafiya.
Amin amin.
Allah ya taimaka da taimakonsa.
Amin amin, muna godiya sosai.
Allah ya jagorancin alkhairi. Allah kuma ya su lafiya.
Amin amin, muna godiya sosai.
Allah ya ɗauka musulunci da kafirci.
Amin amin hajiya.
Tun da aka fara shirin nan, tun daga satin da aka fara shi har muke biyan shi, ban taɓa samun ba sai yau.
Ikon Allah, tun satin da aka fara.
Tun da aka fara, satin da aka fara.
Kina bibiya Amma baki taɓa samu ba sai yau.
Muke biya wannan shirin. Amma sai yau shine rana ta farko samu na.
La haula wala quwwata illa billah. To muna godiya sosai kuma muna ba da haƙuri.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin amin, muna godiya sosai.
Allah ya tsare da tsaron.
Amin amin.
Na gaida Anti Zainab.
To Anti Zainab tana ji, mun gode sosai.
Na gode.
Assalamu alaikum.
Assalamu.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. Barka da shigowa.
Barkan ku da ƙoƙari, malamai.
Masha Allah. Da fatar ka saurari shirin.
A littafi kam ai namu ne, duk da dai ba mu muke karanta ba, amma muna biye da shi tun daga farkon sa har zuwa yanzu da ake ta dambarwa.
Masha Allah.
Littafi ne yana ta jujjuyawa, yana ta jujjuyawa, ƙarshen da kuma sai Allah ne ya sani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba za mu sani ba sai mun ga abin da ya ture zuru na zuwa ƙarshen sa.
To Allah ya kai mu lokacin.
Allah ya kai rayuwa. Amma dambarwa ta kai dambarwa.
Gaskiya ne.
To ji Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya, Muhammad Nasir.
Muna godiya sosai.
Mahaifiya Zainab kuma Allah saka mata alkhairi bisa namijin da take na ƙoƙarin karanta wannan littafi mai albarka.
To amin amin.
Mai sauraron ku Abdullahi Ibrahim, jihar Kano, mazaunin da Abuja.
Muna godiya Malam Abdullahi, da fatan za ci gaba da kasancewa da amin amin.
Da fatan za lafiya.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina? Ko za ki iya ƙara maganar sautin ki don ba mu jin ki? To ina ga za mu baki haƙuri. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka dai, Maman Mustapha ce da dawo.
Mama Mustapha, barka da shigowa. Da fatar kin
Gaskiya mun ji littafi kuma ya faɗakar da mu sosai.
Masha Allah. Da fatar
Hakan yana nuna mana cewa duk wanda ya riƙe Allah da manzansa da kuma Alkur'ani ba zai taɓa taɓewa ba, ya fi ƙarfin duk wani abin halitta a duniya.
Gaskiya ne.
Fatan Allah ya sa mu dinga amfani da abin da muka saurara, kuma Allah ya sa mu ci gaba da bauta wa Ubangijinmu.
Amin amin. Muna godiya sosai, da fata za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da fata za ki rage sautin akwatin rediyon ki don mu ji me kike faɗa. Alo?
Hello?
Barka ki da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Hello?
Ba ki jin mu?
Ina ji, kun tashi lafiya?
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Mun ji littafi, mun gode sosai.
Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. Muna godiya.
Ina magana da Zainab a Sokoro.
To muna godiya Malama Zainab daga Asokoro, da fata za ki ci gaba da kasancewa tare da mu. Gaisuwa ga mutanen Asokoro. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Nasir Suleiman Sale, kai tsaye kana tare da SIB Sharaɗa, ina kiran ka daga nan Mabushi Abuja.
Gaisuwa ga SIB da fatan
Na ji gari ya waye a gaskiya, Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Allah ya saka Malama Zainab Sheikh Ja'far Mahmud Adam alheri da wannan gudunmuwa da ta kawo mana akan sallah.
Amin. Amin amin.
A gaskiya ne wannan bayani da malama ta yi, bayanin yana kan gaba, saboda malama da take mana bayani akan sallah.
Masha Allah.
Allah ya sa mun ji kuma mun yi aiki da shi.
Amin amin.
A gaskiya dama a wannan lokacin mun kasance muna wasa da sallah, ba ma kula da sallah. Mafi yawanci mutanenmu za ka same su, Ma'an Nasir, ba sa kula da yin sallah, salloli guda biyar ɗin sa yin su.
Gaskiya ne.
Masu ƙoƙari ma daga cikin mutane su da za ka ga suna haɗa sallolin, suna haɗa a haɗe, ba sa yin su akan jam'i, sai dai wannan a yi lokaci daban, wannan a yi ta a lokaci daban.
Subhanallah.
A gaskiya ya kamata mu ji, mu nutsu, mu yi aiki da shi.
To,
Kamar yadda a wannan lokaci yake karewa, a sani fa ita sallah duk wanda ya riga ya haɗa ta ya haɗa musulunci.
to Allah.
Duk wanda kuma ya riga ya bar sallah, to wallahi Allah ya bar musulunci.
Gaskiya ne. Na'am.
Abin da zai baka haushi a wannan zamanin, sai kaga wai sai ga waye rana ta fito karara, zaka dinga ganin mata suna fitowa suna yin sallah. Wannan abin ya saba yan hankali, mu ji mu gane sosai, saboda idan sallar ka ta komai ya gyaru.
Gaskiya ne.
Sannan sai littafin Shuhuda, a koyaushe gaskiya jinjina ga Zainab Yawala Sharif akan ƙoƙarin da take yi.
Gaskiya ne. Na'am.
Mun karu sosai, mun fa'idanta akan wannan littafi Shahuda, mun gane cewa shi Isa yana takama da Alkur'ani, kuma koyaushe in ya karanta su Allah yana kawo mai sauƙi. Wannan ya nuna mana cewa mu dinga dogaro da ayoyin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Sai Allah ya kawo mana sauƙi. Ka tashi lafiya Sharaɗa, ina kiran ka daga nan Mabushi Abuja.
Muna godiya SIB, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. A cikin bayanin SIB na ƙara na ce ZZ sun haɗu kenan. Malama Zainab Sheikh Jafar ta mana nasiha, da kuma Malama Zainab Yawale Sharif ita kuma ta karanta mana daga marubutanmu wato Mata'ul Hayat. To dukansu muna godiya sosai. Assalamu alaikum.
Salam.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Yawwa, barka da ina gajiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Muna magana da Maman Maryam daga Karshi.
Maman Maryam Karshi.
Ina muku fatan alkhairi da mai sunan 'yata Zainab.
To ana mana fatan alheri, muna godiya sosai, muna godiya Maman Zainab.
A tashi lafiya. Kullum muna sauraron ku, ban taɓa samun ku ba sai yau.
Ayya, to muna godiya da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio.
Amin amin, a tashi lafiya.
Gaisuwa ga mutanen Karshi. Gaisuwa ga mutanen Karshi baki ɗaya, da waɗanda muka sani da wanda ma ba mu san su. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da wannan lokaci.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Yawwa, an da fata an tashi lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Abubakar Lawan Gaduwa, inkiya Shagali na Annabi mai Annabi.
Shagali na Annabi mai Annabi, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Barka dai, na ji wannan shiri, na ji nasiha. Gaskiya wannan matar, Ubangiji Allah saka mata da alkhairi, Allah saka wa iyayenta da alkhairi.
Amin amin.
Wannan nasiha da ta mana, Ubangiji Allah sa wadda muka ji muka karu, Allah ka sa mai amfana da ita.
Amin.
Dan matsayin manzo Allah. Wannan littafi kuma yana ƙara karantar da mu cewa mu riƙe Alƙur'ani da kyau.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Saboda duk wanda riƙe shi ba zai taɓa tabiya ba, alfarmar sai da sadati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode, da fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya Shagali, da fata za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar Masha Allah, muna godiya.
Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Hello, S Radio.
Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Tashi lafiya malam na.
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Wallahi kullum ina sauraren shi yanku, amma ban taɓa samun shiga ba sai yau.
Ayya, muna ba da haƙuri, shirin ne sai a hankali, jama'a da yawa.
Mun ji shirin Gari ya Waye gaskiya.
Masha Allah.
Ga Allah ya saka wa Malama Zainab Sheikh Mahmud Jafar da alkhairi.
Amin amin.
Shi kuma Allah ya ji kanshi ya gafarta masa.
Amin amin. Muna godiya.
Sai kuma littafin Shuhuda da muke sauraro, littafin nan ina sauraren shi sosai.
Masha Allah.
Har da ma littattafan da suka kare, kuma ina jin daɗin shirye-shiryen ku.
Masha Allah.
Wanda
To wayarsa ta katse, da fatar za ka sake biyo mu. Assalamu alaikum. Alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye.
Na sake dawowa.
To barka da dawowa. Masha Allah, lafiya lau, alhamdulillah.
Maman Sadiq ne daga Jaitu.
Maman Sadiq Jaitu.
Mun ji kika ƙaru kuma mun ji nasiha, Allah ya saka da
Amin amin.
Allah ya ɗaukaka wannan gidan.
Amin amin.
Ya kawo masu ɗaukar nauyin wannan shirye-shiryen da suke amfana da su.
Amin amin. Muna godiya Maman Sadiq, gaisuwa ga mutanen Ja'i 2. Ban sani ban akwai Ja'i 1, su ma muna gaishe su kuma muna godiya da lokacin da ake ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Barka da shigowa cikin shirin Gari ya Waye. Da wa muke magana kuma daga ina?
An tashi lafiya aiki.
Alhamdulillah.
Gaskiya mun ji nasihan yar uwa kuma mun ji daga marubutanmu.
To masha Allah.
Gaskiya abin ya yi kyau sosai, muna ganin alama cin nasara a wannan tafiya ta Isa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Gaskiya kan wannan yana karantar mana da cewa muddin za mu dogara ga Allah, to Allah ya isa mana da kan komai.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan tabbas.
Sannan kuma kamar yadda uwa ta yi nasiha akan mata, to gaskiya haka ne. Saboda akwai abubuwan da suke ɗaukewa mata hankali sosai. In ba na manta, akwai wani shirin da ake sakawa, siffar tilawa alkur'ani.
Na'am.
To muddin mutum ya ce zai ji wannan shiri da farko, misalin ƙarfe 1, to gaskiya ba zai iya samun sallah akan lokaci ba.
Na'am.
Idan ce dole sai ya ji daga farko, to fa zai iya samun sallah. Dole ko kuma ka jinkirta haka je sallah kafin ka ji shirin, ko kuma idan ka fara jin shirin ka je ka yi sallah.
Tabbas kuwa akwai da yake ɗaukewa mata hankali da yawa, ko ba mu a gidajen ba, akan wayoyinmu ko kuma akan hulɗoɗinmu. To gaskiya mun kiyaye, domin an ce sallah tana hana alfasha ga dukkan komai, Allah zai baka kariya. Allah ya ba mu ikon gyara halayenmu da kuma zuciyarmu. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, ya sanya muku a mizani a ku na alkhairi kamar yadda ku mana.
Amin.
Allah ya sa ku tashi lafiya. Mama Ismail.
Muna godiya Mama Ismail, Alaramiya Mama Ismail, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Wannan maganar taki ta sa na tuna ko shi malam da yake gabatar da shirin a yawanci nan studio yakan yi sallah, ko kuma in ce sai ya yi sallah kafin yake fara shirin. To ban sani ba, amma dai za mu duba lamarin, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Assalamu alaikum. Da fatar za ka rage sautin akwatin rediyon ka don mu ji me kake faɗa.
Ya aiki?
Alhamdulillah, da wa muke magana kuma daga ina?
Masha Allah.
Masha Allah.
Mun saurari nasiha.
Masha Allah.
Mun ji littafi.
Masha Allah. To Me za ki ce?
Yawwa. Ba na jin ka sosai.
To, da me za ki ce to?
Yawa, ina ji yanzu.
Na'am.
Mama Abba ce daga Kabusa.
To Maman Abba Kabusa, me za ki ce game da shirin?
Wallahi mun ji nasiha gaskiya, Allah ya saka wa 'yar uwa.
Amin amin.
Allah ya ji kan malam da rahama, Allah ya gafarta mishi.
Amin amin.
Allah kuma ya ba mu ikon aikata abin da muka ji. Allah ya ba mu ikon aikata daidai.
Amin Mama Abba.
Ya tsaye da sallah ba ƙaramin abu ba ne gaskiya.
Gaskiya ne.
Idan ka tsaye da sallah kai ma da kanka za ka ji bambanci a cikin rayuwanka gabaki ɗaya, nutsuwar ka ma da bambanci gaskiya.
Masha Allah.
To Ubangijin Allah ya sa mata mu dage da aikata ibada yadda Allah ya ce mu.
Amin amin.
Littafi kuma Isa insha Allahu yana kan hanya.
Masha Allah.
Da tunda duk wanda ya riƙe Allah insha Allahu yana tare da nasara.
Gaskiya ne.
In Allah ya yarda musulunci na kan ƙarya, in Allah ya yarda zai yi nasara da jahi Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na muku fatan alheri da fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya Mama
Mama Abba daga Kabusa.
Muna godiya da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar al'umma kan mita 105.9. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin.
Malam Nasiru, an tashi lafiya?
Alhamdulillah.
Ya lafiya ƙoƙari.
Alhamdulillah, ya ruwa.
Alhamdulillah, kana tare da likita daga Gora. Na kawo kan maka fatan alkhairi domin jiya da sakaran jiya duba mu je kwashirin ku na ƙoƙarin ku.
Eh,
Da muke muku fatan alkhairi, Allah samu dace, da fatan za ka tashi.
Muna godiya sosai da fata za ci gaba da kasancewa tare da S Radio. Kasancewar dama Asabar da Lahadi ba mu yin wannan shiri na gari ya waye, shi yasa kamar yadda kake faɗa jiya da shekarun jiya ba za ku ji mu ba, mun tafi mu ɗan shimfiɗe haƙarƙari. Assalamu
alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, barka da shigowa cikin shirin gari ya waye.
Barkan ka dai, sunana Muhammad Umar, kira da karamar hukumar Kwali Abuja.
Malam Muhammad Umar daga Kwali, barka da shigowa cikin shirin.
Barkan.
Masha Allah, da fatar ka saurari shirin.
Insha Allah saurari nasiha malama.
Na'am.
Allah ya saka mata alheri, Allah ya ji kan mahaifinta ya gafarta mishi ya kai haske kabari.
Amin amin.
Gaskiya malam ya yi tarbiya kuma ana ci moriya abu.
Masha Allah, mu Allah ya ba mu
saka wa malam da alheri, Allah ya gafarta mishi, ita kuma Allah ya kara basira, ya kara basira.
Amin amin.
Malam Isa kuma insha Allah an kusan fitan tarkon matsafa.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin, muna godiya Malam Muhammad
Fata alheri ga masu sauraron ku gaba ɗaya ga gidan rediyo, musamman likita daga Gora da ya sauka.
Masha Allah, muna godiya Malam Muhammad Umar, da fatar za a ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar Umar kan mita 105.9. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan nas layinsa ya katse. Kada ku sha'afa, ko da yake lokaci ya riga ya cin mana, bar mu ɗau mai kira na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka, da fata za ki rage sautin akwatin rediyon ki don mu ji me kike faɗi. A da wa muke magana kuma daga ina?
Maman Sultan ce daga Fafe.
Maman Sultan daga Fafe, da fatar kin saurari shirin.
Mun saurari nasiha malama kuma mun ji littafi.
Masha Allah, to me za ki ce? Alo?
Hello?
An muna jin ki, me za ki ce a gurguje?
Na kira muku fatan alkhairi ne, kwana biyu ina samun shiga, ina ta kira ba a daga kwana.
Muna neman afuwa, kamar yadda kika sani jama'a ce da yawa, da fatar za a mana afuwa.
To shi kenan, ku tashi lafiya, gaishe mun da mutanen.
Muna godiya sosai, da fatar za ku ci gaba da kasancewa tare da S Radio garkuwar umma kan mita 105.9. Kuma duka-duka a nan za mu jalin zamin shirin a madadin waɗanda suka tallafa min shirin ya zo gare ku. Zainab Yawale Sharif, ko in ce Malama Zainab da ta kawo mana nasiha, da kuma Malama Zainab Yawale Sharif da ta karanta mana wannan littafi na Mata'ul Hayat. Abdulsamad Nasir Suleiman da ya tace sautin shirin, da kuma injiniyan da ya lura mana da na'ura Abdulwahab Hudu, da wanda ya hada ni da ku watan Abdulrahim Salisu Funtuwa, ni da na shirya kuma na gabatar Nasir Suleiman nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da so shi na aura, amma yanzu da ni da ke a yau ni na lura, kina ta wahalshe ni, ni ko ban iya ramawa.
In ka rama ni da kai fawa ta ka kwaɓewa.